ضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, ina mika mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya, kirari da jinjina su kara tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, gagarabadau, sarkin sarakuna, da ya kaddara haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam a cikin wannan anguwa na Girfata, a cikin wannan gari namu na Mubi, a wannan jiha tamu ta Adamawa, a ƙasarmu Najeriya. A wannan makaranta tamu na karatun littafin Usulu Salasa wa Adillatiha na babban malamin tauhidi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab rahmatullahi alaihi. A mako da ya gabata, idan ba a mance ba, mun tsaya a kusa da ƙarshen wannan littafi na kusa da ƙarshen wannan gaba na Aslu Thalis, inda malam yake mana bayani dangane da abin da ya shafi tauhidi da kuma yarda da tashin alkiyama. Mun karanta shi a mako da ya gabata, yarda da tashin alkiyama, mutane idan suka mutu za su tashi, wannan su iza matu yub'asun, mutane idan suka mutu za a tashe su, kuma idan suka tashi za a musu hisabi a gobe kiyama, kuma za a saka musu wa majziyuna, za a musu sakamako da irin kyawawan ayyuka da suka aikata. Wanda ya aikata alkhairi za a saka mishi da mafi kyawun aiki da ya aikata. Liyajziyal ladina ahsanu bil husna wa yajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bil husna. A wannan gaba kuwa yau malam zai karantar da mu abin da ake cewa a kamalu tauhid wa tamamuhu. Kamalar tauhidi bai yiwuwa sai mutum ya butulcewa abin da ake ce da shi at-tawaqit. At-tawaqit jam'u taghut. Idan aka ce at-taghut, shine wato gunki, abin da aka ɗauke shi a matsayin abin bauta, abin da ake mai biyayya, abin da ake bin shi ido a rufe, abin da ake girmama shi girma da ya kai na Allah Tabaraka wa Ta'ala, abin da ake nuna mishi soyayya irin so da ake wa Allah da ƙauna da ake wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, abin da ake jinjina masa irin jinjina da ake wa Ubangijin talikai, wannan ana kiran shi at-taghut.
Abun nan ne ke zamewa fa.
Saboda haka
Balle a nan.
malam sai ya buɗe wannan gaba da cewa Waftaradallahu ala jami'il ibad, Allah ya farlanta akan saurar dukkanin bayi, al-kufru bit taghut, kafircewa taghut, tagutu.
Balle a nan.
Allah ya wajabta kowa da kowa daga cikin musulmai, mazanmu da mata, manya da kananu, Allah ya wajabta mana al-kufru bit taghut, mu kafircewa taghut, wal imanu billah. Idan muka kafircewa ɗagutu, to sai mu kuma yarda da Allah Tabaraka wa Ta'ala, musallama wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Jama'a, mun gane? Karka kafircewa ɗagutu sanar Allah kuwa baka yarda da shi ba, wannan kafircewar taka bata yi amfani ba. Idan na ce kalmar kafircewa wata kalma ce a Hausa wadda nake gani kamar tana da wani sarkafaffiyar ma'ana. Idan aka ce kafurcewa ɗagutu, in an ce kafurcewa, ana nufin duk abin da ɗagutu ne ya zana shi, ya ce a yi wannan, sai kuwa ya dace da Allah bai son a yi wannan, to sai ka ce ba zan yi ba, la sam'ata wala ta'a, ba zan ji ba kuma ba zan yi biyayya ba. Wannan shi ake cewa alkufur, kafurcewa Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Wato kufurul inat kenan. Ina fatar ku gane. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta kufur bi tagut, mu butulce wa tagut, wal iman billah, da kuma yin imani da Allah. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim al-Jawzi radiyallahu rahimahullahu ta'ala ya ce ma'anar tagut, ma'anar tagutu, ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, shine abin da bawa yake wuce iyakansa. Jama'a, muna gani? Muna gani ko? Eh, na'urar ne Allah ya jarabe mu da bacewansa yanzu ko? Na in ba a gani sai mu dan dakata mu saurari wannan ɗin. Idan ana gani kuma sai mu ci gaba da karatu saboda kiyaye lokaci. Muna gani? Na. Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya ce ma'anar tagut, ma'anar tagutu, ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, shine abin da bawa zai wuce iyakarsa. Min ma'budi, abin bauta ake yi wa wannan abin, au matbu'in, ko bin abun ake yi ido rufe. Mun gane? Matbu' ismu maf'ul ne na tabi', taba'a, taba'a yatba'u matbu'an, wato taba'a ya bi abun, yatbi'u yana bi, matbu abin da aka bi shi. Jama'a, mun gane ko? Saboda haka au matbu'in, ko abin da aka bi shi ido a rufe ba tare da kayi wato nazari akan shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Au muta'in, ko abin da ake mai biyayya. Hausa kamar abun ya zo kusa da kusa ko? Abinda aka bi, wannan bi, wannan kuma muta, abin da aka yi wa biyayya. Biyayya kan mun sani, obedience ko? A yi obeying din abu, a bi abun, a yi obeying. So wannan kuma a taba'a yatba'u, following, a mutum ya zamanto yana daga cikin followers din wannan abu. Ina fatar mun gane. To saboda haka au muta'in, ko kuma abin biyayya ake mishi. Mun samu ma'anar ɗagutu da cewa dukkan abin da aka wuce iyaka, aka wuce iyakansa gwajar biyayya, a gwajar bauta, aka bautata wannan abun, abun ya zama ɗagutu. Mun gane ko? Yanzu idan misali mutum ne, malami ne daga cikin malamanka, sai ka zo garin masa biyayya, yi wa malami biyayya wajibi ne ko? Wajibi ne? A tambaya nake yanzu, wajibi ne ko dai ba wajibi ba ne? Wajibi ne. To lokaci da ka zo za ka yi wa malaminka biyayya, sai ka masa biyayya da ya wuce iyaka a masa, kai mai biyayya da ake yi wa Allah. To wannan ya zame ɗagut ɗinka. Jama'a, mun gane wannan? Haka nan kuwa idan misali shugabanka ne, ka zo za ka mishi biyayya, sai ka yi mai biyayya sama da yadda ake yi wa Allah biyayya, na ma ya zame ɗagutunka. Yi wa shugaba biyayya wajibi ne ba? Wajibi ne. Saboda Allah ta'ala ya wajabta haka, wa ulul amri minkum, ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, sai ce me? Wa ulul amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wil. Saboda haka idan kana masa biyayya ka wuce iyaka na shari'a, sai a ce to sara ɗagutan laka, wannan ya zama ɗagutu a gare ka. Mafhum? Kamar haka dukkan wani mahaifi ne, mahaifiya ce, aboki ne, abokiya ce, mace ce, Namiji ne, babba ne, yaro ne, idan ka masa biyayya da ya wuce na Allah a wannan lokaci, ka zama mai ɗagutu. Abun ya zama ɗagutu a gare ka, kai kuma ka zama mai bautan ɗagutu. Jama'a, mun gane? To mu gwada ba da misalai. In ka sa la'akari a duniya yanzu akwai ɗagutai da yawa. Akwai ɗagutai da yawa. Ana iya samu ɗagutu daga cikin mutane da kake rayuwa tare da su. Wani mutum kana son shi ne, ba ka so ka saba mishi, wannan tsoron saba mishi sai ya sa kana mishi biyayya da ba a yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya. Ya zama ɗagutu a wajenka. Jama'a, mun gane? Misali, mutum ne zai ce maka ka yi wannan abun da Allah kuma ya ce ka bar shi. Mun gane? Wannan ya zama ɗagutu a gare ka. Kamar haka malami, a lokaci da malami ya halasta maka abin da Allah ya haramta maka, sai ka yarda abun halal ne. Ya haramta maka abin da Allah ya halasta maka, ka yarda abun haramun ne, wannan lokaci din ka zame, ya zame maka ɗagutu. Shi yasa Adi bin Hatim Ta'i, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta wannan aya ta cikin Suratul Tauba, ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, sun riki malumansu da masu bautansu a matsayin abin bauta koma bayan Allah. Adi bin Hatim Ta'i sai ya zo kusa da manzon Allah sai ya ce, ma abadnahum ya Rasulullah, wallahi ba mu bautata wa malumanmu ba, gashi kuma Qur'ani ya ce mun bautata musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, awala yahilluna lakum haraman fatuhilluna, ba su halasta muku haram ku halasta shi, wa yuharrimuna lakum halalan fatahrimuna, ba su haramta muku kuma halal ku yarda haramun ne. Adi ya ce ƙwarai wannan kan akwai. Annabi ya ce, zalika ibadatukum iyyakum, wannan shine bautan da kuka musu. Duk wanda zai ce maka abu kaza halal ne, abu kaza haramun ne, to wannan ka bauta masa. Jama'a, mun gane? Kamar haka zuciyarka da za ta raya maka abun da yake halal ka ce haram, abun da yake haram ka ce halal, wannan shi ma zuciyar naka ya zama abin bauta a gare ka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Saboda haka ka furta cewa abu kaza haramun ne, Allah ya halasta, halal ne, Allah ya haramta, wannan shi ma dagutanci ne. Allah ta'ala ya sare mu. Shi yasa wanda ya riki zuciyarsa ita ce wato hakaman ɗinsa, mai masa hukunci kuma ya hau kan hukuncin ya karɓa, to ya riƙe ta a matsayin abin bauta. A faman ittakhadha ilahahu hawahu fa adallahu Allahu ala ilmi wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'dillah. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sare mu. Jama'a, muna ganewa? Saboda haka ɗagutu, hatta kuɗi yanzu yana iya zamewa ɗagut ɗinka. Kuɗi da ka sani yana zame kai ya zama ɗagutu a wajen wasu. Wani zai iya ce maka akan kuɗi zan iya yin komai komai, ya ce kaga babu istisna'i, babu exemption a cikin maganarsa, zan iya komai, to wannan kuɗin ya zama ɗagutu a gare shi. Jama'a, muna tare? Saboda haka shi yasa Annabi ya ce, li kulli ummatin fitnatun wa fitnatu hadhihi al-umma al-mal. Kowace al'umma tana da jarabawa da Allah ya jarabce ta. Mu kuma wannan al'umma jarabawar mu shine kan kuɗi. Ka dubi, Allah ya jarabi wannan al'umma da son kuɗi. Bayan son kuɗi akwai son mulki. Akan mulki zaka iya ganin wani yana hawan kan jinayen al'umma kuma babu ruwan shi. Jama'a, muna ganewa? Wadda ba mulki a zamanin annabawa Mu ce da zamanin sahabbai da tabi'ai da taba'u atba'i tabi'ina, idan aka ce za a ba wa mutum mulki, gudu yake yi, kaura yake yi ya bar gari. Shuraih, alkalin farko a musulunci, da aka ce za a ba shi alkalanci, gudu ya yi ya bar wannan kasan. Inda ya je din ma da ya zauna ya jima, sai su ma suka yi deciding a bashi alkalanci. Sai ya sake gaura ya koma wani kasan. Can ma da ya je ya zauna da su, suka ga cancantansa, suka ce, "Ka zame mana alkali." Sai ce, "Labudda Allah ya jarabe ni kawai ne zan halaka." Kowane rana a duniya idan ya farka, kukansa yana fin dariyarsa yawa, saboda yana tuna da hadisin manzon Allah guda ɗaya. Annabi ya ce, "Alqudatu salasa, qadiyani fin nari wa qadin fil janna." Annabi ya ce alkalai kala uku ne, alkali biyu duka ‘yan wuta ne, ɗaya ne daga cikinsu wanda zai tafi aljanna. Daga ciki Annabi ya ambata wanda ya nufi gaskiya, ya yi gaskiya, ya yi hukunci ko da an samu kuskure, wannan ɗan aljanna ne. Wanda kuwa ya nufi bari ya yi zalunci, sai kuwa ya yi hukunci a kan zaluncin, ko da ya dace da daidai, shi ɗan wuta ne, don manufarsa ya yi zalunci. Da kuma wanda ya nufi zalunci, ya yi aiki da zalunci, ya yi hukunci kuma a kan zalunci ne. Ka dubi hadisin da Annabi ya ce, babu wani mutum guda ɗaya a duniyan nan da zai shugabanci mutum 10. Babu wani shugaba da zai shugabanci ala asharatin, ya shugabanci mutum 10, face a gobe kiyama ya tashi duk jikinsa an dabaibaice shi da sarka. Annabi ya ce gwargwadon adalci da ya gwargwadon yadda za a dinga warware wannan sarkan har ƙarshen mutane da ya musu adalci. Idan aka samu bai yi wa mutane adalci ba, to sai a tura shi wuta. Kuma yau akan wannan mulkin ne za ka ga ana faɗi tashi, kowa yana neman ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu wani lafiya. Wadda waqitu kathirun, ɗagutai kasiruna suna da yawa, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Wa ru'usuhum khamsa, shugabannin dagutu guda biyar ne. Na farko daga ciki Iblisu la'anatullahi alaihi, shedan, sinuwar Allah ta tabbata a kan shi, shine babban dagutu daga cikin dagutai, shine shugaban dagutai. Jama'a mun gane? Shedan la'anatullahi alaihi to shine wato babba daga cikin dagutan duniya baki ɗaya. Wa man ubida wa huwa radi, da wanda aka bautatawa.